Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 36. Kafin in faɗi abin da nake nufin gaya mata, tuni ta rufe ni da duka, da hannayenta duka biyu. Rantsuwar ƙarya za ki yi min saboda kin mai da ni shashashar uwa. To ai ni da Yaya Ramatu duk ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muka taso, ta sha nono ta bani, da kike nema ki mai da ni mara mutunci. Tana kuka take wannan bayanin. Tuni ni ma na shiga nawa kukan. Ba don dukan da ta yi min ɗin ba, sai don baƙin cikin al'amarina da baƙin cikin yadda na zamo gaba ɗaya iyayena da jama'ar gari suka yarda da cewar lalacewa muke yi ni da Mubarak. Yaya Dija ce kawai na tabbatar ta yarda da maganar da na yi mata na babu komai a tsakanina da shi. Don ta babana kuwa ba zan iya cewa komai ba, tunda ban taɓa jin ya buɗe bakin shi ya faɗi wata magana ba, balle in san a wane hali ya ɗauki lamarin. Ban san abin da ta gani ba ko abin da ya faru ba, na ga maimakon dukan da take kai min da hannayenta duka biyu, ta jawo ni jikinta ta ƙanƙame da ƙarfinta. Kuka mai yawa ta yi kafin daga bisani ta sake ni. Ki yi aure Maryamu, ki yi aure. Abin da kawai zan gaya miki kenan. Maganar da ta fara yi kenan bayan ta gama kukan nata. Cikin sauri na ce mata to Yakumbo, ba tare da na san wanda zan aura ba, sai dai kawai don in kwantar mata da hankali. Alƙawarin da na yi wa Yakumbo Halima na cewar zan yi aure, ya sa ni himmatuwa wajen ganin na fidda mijin aure, ko da kuwa wane iri ne. Babu maganar tsayawa duba cancanta balle a yi maganar zaɓe. Aure kawai nake so in yi, ko zan samu in fita daga zargin da ake yi min, na akwai wani abin da ke faruwa tsakanina da Mubarak na lalacewa. Sannan yin auren nawa zai zamo dalilin da zan bar unguwarmu, in yi nesa da ita in daina ganin Mubarak, wanda a yanzu na tabbatar wa kaina da cewar in har akwai wani mutumin da na tsana a rayuwata a halin da nake ciki, to shi ne. Na tsani Mubarak, na tsani duk wani abin da ya shafe shi, na tsani duk wani labari da ya dangance shi, musamman ma labarin matar shi da cikin da ke gare ta, wanda kuma ya zamo shi ne labarin Baba Lantana da take wuni tana bayarwa. Ta rinƙa faɗin ƙaryar banza ƙaryar wofi, yana ƙinta yake kwana a gabanta, sai kuma ta ja wani mummunan tsaki ta ce, ku dai da ya mayar sakarkaru ke da ubanki, sai ku yi ta yi. Ya rinƙa samun ki yana rage gajiyar shi ta rana a kanki, tunda haka kuka zaɓa. Rabon da in tanka wa Baba Lantana ko wani nata wata magana har na manta, saboda abin da nake ji ya fi ƙarfin duk wasu maganganu nata ciwo a raina. Ran nan ina tsaye tare da wani sabon saurayi da na yi, wanda inda ya biye man da ko kwana 10 bai yi da fara zuwa wurina ba, ya turo iyayen shi aka ɗaura mana aure, saboda irin karɓar da na yi mishi da kuma za a tsare ni a tambaye ni dalilina na yin irin wannan ɓare-ɓaren a kan shi. Abu guda da zan iya faɗi kawai shi ne, ba ɗan unguwarmu ba ne, ina son auren shi ne kawai don in samu in yi nesa da unguwar, in ban da haka babu wani dalili. Ina tare da shi muna hira a ƙofar gidanmu, sai kawai ga Mubarak tamkar daga sama aka jeho shi. Gabana ya yanke ya faɗi saboda ganin inda muke zaune ya tunkaro gadan-gadan. Na yi maza na kawar da kaina daga gare shi, saboda irin kallon da na lura yana yi wa wanda muke tare da shi ɗin, wanda shi ma na gane ya tsarku da Mubarak ɗin. Yana isowa sai na ji ya ce mishi, "Malam, lafiya na ganka a nan wurin?" Da sauri mutumin ya ɗaga ido ya kalle shi, "Lafiya ban gane tambayar taka ba." Ya zuba mashi ido cikin natsuwa yana kallon shi. "Wannan iyalina ce, baka ji abin da ke tsakanina da ita ba ne?" Ya shiga waige-waige hankalin shi a tashe, jin da ya Mubarak ya ce mishi ni ɗin iyalin shi ce. "Ai ban san matar aure ba ce ba ni a sanina." Kan ya ƙarasa bayanin ya maza ya ce mishi, "Bar nan kawai tun kafin abin ya kai ga ranka ya ɓaci." "Yanzu kuwa," in ji mutumin. "Ko raina ba zai ɓaci ba ma ai da sanina ba za ni wurin iyalin wani ba. Ita ta ha'ince ni ta ɓoye min gaskiya." Ya kama hanya ya yi tafiyar shi. Ni ma na miƙe na shiga gida na bar shi a wurin, ban tsaya jin wata magana tashi ba. Ina gida a kan gadona a kwance ina tunanin al'amarin cikin zuciyata dai na san babu mutumin da yake shiga harkokina, yake takura min, yake ɓata min rai, yake sanya ni baƙin ciki a rayuwata irin Mubarak. Sai dai ban san yadda zan yi da shi ba. Tunani mai tsanani na shiga ciki har daga ƙarshe na yanke wa kaina hukuncin komawa gaban Yakumbo Halima in gaya mata abin da ke faruwa, don kar ta ɗauka ban ji maganar da ta yi min na in fito da miji ba. Na gyara na yi kwanciyata da tunanin na kai wa Yakumbo Halima bayanin abin da Mubarak yake yi min. Ina ƙoƙarin tilasta kaina yin bacci kenan sai na ji Asabe tana ƙwala wa sunana kira. Cikin irin muryar tsoron ne ya kama ni, saboda sanin da na yi cewar ni da Asabe ba ma ko ga maciji. Wayyo wayyo dai kawai in mutu in huta da wannan wahalar.
Zumbur ne na tashi na zauna saboda jin maganar tata. Mai ya same ki haka Asabe? A tsorace na yi mata tambayar. Ba ta tanka min ba, wayyo wayyo, abin da kawai take ta famar faɗi kenan. Na sauko gare ta ina ƙoƙarin riƙe ta don in tsaida murƙususun da take yi a ƙasa cikin yanayi na tausayawa. Ina isowa gare ta na gane lamarin ba ƙarami ba ne, ya kuma wuce duk yadda ake zato. Don haka na ce mata bari in kira miki Baba Lantana don ta zo ta ga halin da kike ciki, in ya so a kai ki asibiti. Ta maza ta ce min a'a bar ta kawai kar ki kira min ita, ke dai kawai ki taimake ni ki kai ni cikin kangon bola, ki bar ni a wurin in ma mutuwar zan yi in mutu a can. Tausayin Asabe ya matuƙar kama ni. Haba Asabe, daina faɗin irin waɗannan kalaman. Kangon bola a cikin tsohon daren nan ko mahaukaci ai ba zai dumfari wurin ba. Na shiga share mata gumi da majina da hawayen da ke ta dalala. Ki yafe min abubuwan da na ta yi miki Mairo. Satar kayanki da na rinƙa yi ina sayarwa da kuɗinki da sharrin da na kai haba Asabe. Bar irin waɗannan maganganun ai zaman tare ne. Ana cikin haka na ga Asabe ta yi rigingine ta bankaɗe komai, babu sauran kunya a tare da ita. Tsoro ya sake kama ni jikina ya ɗauki rawa. Cikin muryar kuka na ce mata Asabe don na ga alamar ba ta cikin hayyacinta. Kai in kar ƙarshen bayani na hango wani abu yana shirin fitowa. Da gudu na nufi ƙofa na ɓalle ta cikin rawar jiki da karkarwa. Na buga ƙofar da take ta Baba Lantana da babana. Tana jin bugun ƙofar da na yi sai na ji ta soma cewa, yauwa ai ga ranar da nake jiran zuwan nata nan ta zo, ranar da asiri zai tonu, ranar da za ka gane shirin da kake kama bakinka kana yi akan komai ba dabara ba ce. Ai tun ɗazu nake gaya maka wannan zirga-zirgar da ake yi ana ziryar bayan gida da ƙyar in ba naƙuda ake yi ba. Ni da na daɗe ina fatan ganin an haifar maka shege a gidan nan, ba dai kwaɗayin abin duniya ya sa ka zuba mata ido tana yin abin da ta ga dama ba. Yaro ya ƙi aurenta ya kai gida amma a waje ya mai da ita matar shi. To mu je ka karɓi haihuwar da hannunka don kar ka ce sharri aka yi mata. Ba a jikinta ya fito ba, don haka mu je a yi komai a kan idonka, ka ga ta inda yake fita. Mu je mu je, ina jin hakan na san fitowar za su yi tare, don haka na tsaya a inda nake. Ana buɗe ƙofar babana zai gan ni. Abin kunya ina jin gadon shi kuke yi malam, tunda ba haka ai na yi ta gudun maka shi ba ka yarda da shawarata ba ne ya sa ba ka kore shi ba sai da ya same ka, saboda bai dame ka ba. Mu je na ce mu je, kana ji ana ta gurnanin naƙuda ka ƙi ka yi kuzari, sai wani jan ƙafa kake yi kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Ana buɗe ƙofar muka yi ido huɗu da babana. Mu je mana kai wani kerere ka tsaya min a hanya, ka ƙi ba ni wuri in fita. Abin da Baba Lantana ke faɗi kenan daga bayan shi, saboda kasa motsin da ya yi a dalilin ganin da ya yi min a bisa da na tabbatar kuma shi ne da ni ya gani a cikin wani hali na abin da take gaya mishi, wataƙila da ya yi faɗuwar da bai sake tashi ba, don a haka ma tsinkewar da ya yi ya kai duk inda ta kai. Kurɗawa ta yi ta bayan shi ta fito saboda ta kasa haƙurin ya matsa ya ba ta wuri. Tana gani na a tsaye ta yi maza ta ja ta tsaya ta yi turus cikin tsananin kaɗuwa. Nan take tsoro ya bayyana a idonta. A to wa ke zirga-zirgar da gurnanin naƙudar da ke fitowa? Ban ce mata ƙala ba balle kuma babana da ya zama tamkar mutum-mutumi. To wani irin abu ne kuma haka mai naƙuda tana tsaye ƙememe? Da gani dai na san ke ce kike wannan zirga-zirgar da gurnanin naƙudar. In ma kan ta ƙarasa maganganun nata masu kama da sambatu, sai kawai muka jiyo kukan jariri daga cikin ɗakin namu. Ina kallon yadda jiri ya ɗebi Baba Lantana ya yi wuji-wuji da ita kafin ya fyaɗa ta da ƙasa. Ta yi faɗuwar 'yan bori wato da mazauninta. Tsoro ya kama ni saboda ganin irin faɗuwar da ta yi. Sai kawai na ga ta zabura da iyakacin ƙarfinta ta yanka da gudu ta nufi cikin ɗakin namu. Wato dama sharri ne abin? Wato ni za a kawo wa iya shege? Dama da haɗin baki ne tsakaninki da matsiyacin likitan da ya ce min ƙaba ce da ke? Ni za ki kawo wa tsiya? Ni za ki jawo magana? To ai kuwa yanzu za ki gane wautarki don kuwa kashe ki zan yi murus har lahira. Tana faɗin hakan muka jiyo ihun Asabe da sauri Sallau ya fito, ya faɗa cikin ɗakin. Ba za ki kashe ta a nan ba, Baba ba za ki yi mana kisan kai a gida ki jawo mana wata fitina ba. Tunda dai har kin kai ta gun likita ya ce miki ƙaba ce ai kin san da komai. Lokacin baya ta kawo miki gasassun kaji kina ci. Kowa ai yana girbar sakamakon abin da yake aikatawa ne. Da ƙarfi Sallau ya jawo Baba Lantana ya fito da ita waje. Tana kicin-kicin ƙwacewa daga gare shi, tana kurma ihu da iyakacin ƙarfinta.
Ka sake ni kawai in haɗa ta da ita da shegen ɗan nata in murƙushe su kowa ya huta. Wannan dai duk kina ƙoƙarin jawo wa kanki wani abin magana ne kawai, in har kika bari maƙwabta suka jiyo, suka gane abin da kike ciki, da ma ki yi maza kin san abin da kike ciki da ita da ɗan nata kafin gari ya waye magana ta watsu. Daga cikin gidan Baba Baidu muka jiyo muryar Baba Sumayya tana cewa, kar maƙwabta su ji na nawa tunda ni na ji, ai ko ladar ciki na hegen da ta yi ta roƙar wa 'ya'yan jama'a sai na baza wannan labarin. Barɗe a gonar wani sunkuru ya rufe naka. Dan ke kam 'ya'yan jama'a amma kin kasa sa wa naki balle ki gano abin da suke ciki. Wai likita ya ce miki ƙaba ce gare ta. Ta kwashe da dariya kafin ta ce saboda ya gane ke ɗin mahaukaciyar uwa ce, shi ya sa ya yi miki hakan. Har kuma kika ji da wai ba nan unguwar ba, ko a wani wuri na ji labarin an tsinci mataccen jinjiri zan kai rahotonki, don na san halinki kin kuma furta za ki kashe uwa da ɗa kafin su jawo miki abin kunya. Sai ka ce inda ana kashewa da ke kin kawo yanzu. Ai yanda kika sa su kuka da baƙin ciki lokacin da kika yi naki, haka ke ma za a saka ki abin da kuka yi ne ai za a yi muku. Shi kuma Malam Habu Ubangiji ya yaye mishi abin da ya same shi. Yawwa, duk inda na ji an tsinci mataccen jinjiri na san ke ce zan faɗa, na kangon bola ma da aka gani kwanaki wa ya sani ko ke kika kai shi. Fitinannun mutane masu jawo wa mutane annoba iri-iri. Baba Sumayya tana rufe baki Baba Lantana ta yi zumbur ta miƙe da sauri ta sake shigewa cikin ɗakin namu, inda Asabe da ɗan jaririnta suke tamkar dai a ce dama kasake ta yi tana sauraron bayanin nata. Ban san yadda aka yi ba, sai ganinta muka yi ta fito tana rungume da ɗan jariri, Asabe tana biye da ita cikin ƙaton lulluɓi, sun sa kai sun fita sun bar gidan. Ganin sun bar gidan ya sa ni nufin shiga ɗakin namu wai in kwanta. Abin da na gani a tsakar ɗakin ya sa ni ƙwallara ihun da na dawo da baya cikin sauri. Sallau ya fito ya leƙa cikin ɗakin ya taya ni ganin abin da na gani. Ya koma ya ɗauko leda ya sanya shi a ciki ya kuma sa omo da Izal da tsintsiyar zabori ya wanke ɗakin tas zuwa tsakar gida da ma bayan gidan baki ɗaya. Maimakon ƙarni da ƙazantar jini ya koma tsafta da ƙanshin kayayyakin da ya yi amfani da su. Na shiga ɗakin na yi sallah na hau gado na kwanta cikin jimamin abin da ya faru. A kan idona Asabe ta haihu, ta haifi ɗa babu aure. Ba shiri nake yi da ita ba da uwarta ba, amma na tausaya mata tare da ɗan nata. Ina cikin hakan na jiyo muryar Baba Lantana tana cewa, ba dai da ni kuke yi ba, za mu sa ƙafar wando ɗaya ni da ku. Munafukan banza, munafukan wofi, matsiyatan mutane da ba su san mutunci ba. Duk zaluncin ubanku. Na yi kasake ina sauraron zage-zagen nata. Cikin zuciyata na ce, o'o wannan mata da jarumtaka take, ko ita da suwa take yi oho. Ina jin ta ta shiga ɗakin da Sallau yake ba mu ji komai ba illa iyaka dai na ji muryar shi yana ce mata, to nan take kuma ta yi waje. Ni ma na fito don in nema wa babana abin karyawa da kuma maganin shi. Lokacin ne na gane daga tafiyar shi masallaci don sallar asuba bai sake dawowa gidan ba. Ina ɗaki a kwance ina sauraron shigowar babana, don ba ɗabi'ar shi ba ce wucewa kasuwa daga masallaci. Na ji muryar Sallau alamar ya dawo daga aiken da ta yi mishi. To masu saurare,